Babu tsinanne, babu tijararre, babu la'antacce kamar wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara la'anta da tsinuwa da nesantawa daga rahama ga duk wanda aka kama shi wanda ya kasance mai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka ƙara tsinuwa, ka sanya tsinuwarka da tsinuwar mala'iku da tsinuwar mutane da dabbobi da aljanu da kifayen da ke cikin ruwa da duk wasu masu tsinuwa masu la'anta. Ya Allah, ka tabbatar da la'antarka ga masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine tafarki na musulmai akan cewa duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama hukuncinsa shine kisa. To amma akwai wasu mutane waɗanda suke saɓa wa tafarki na musulunci akan zartar da hukunci ga waɗanda suka kasance sun auka cikin irin waɗannan lamurra. Akwai waɗanda suke kaucewa tafarki na musulunci wajen zartar da dokoki, suke yin gaba gaɗi, suke yanke hannun ɓarawo, ko kuma suke zane wani, ko kuma suke jefe wasu, amma kuma ba shugabanni ba ne. Akwai wasu waɗanda suke yin gaba gaɗi, akwai kuma wasu masu ba da fatawa ga 'yan gaba gaɗi cewa da an samu wanda ya aikata abin da yake wajabta a yi masa haddi, to kawai a yi masa haddi ba tare da an sanar da shugabanni ba. To bari mu haɗa ku da Malam Baffa Hotoro wa faqahullahu ta'ala domin ya yi mana tsokaci game da wa'ancan bayin Allah masu wannan fatawa, masu halasta wa mutane bijirewa sunna da kasancewa akan tafarki wanda ya saba wa na ahlus sunna wal jama'a game da irin wannan lamari. Akramakallahu, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu ne sananne da aka sha faɗa, aka sha maimaitawa, wanda malamai suka tabbatar, dalilai suka nuna cewa innama yuqimul hudud al-hukam. A mahukunta, shugabanni, su kaɗai ne shari'ar musulunci ta ba su damar tsayarwa da mutane haddi kan abin da suke yi na laifuka. Wanda ya sha giya, ya yi sata, ko ya yi zina, ko ya yi wani laifi wanda shari'a ta tanadi haddi, ko ya yi ridda, ba a hannun mutanen gari abin yake ba. Ba a ce mutanen gari su same shi ko su kamo shi su tsayar masa da hukuncin da shari'a ta tanada ba. Dama shi shugaba an samar da shi ne, ko cikin manufofin samar da shugaba, don ya tsayar da irin waɗannan hukunce-hukunce lokacin da suka tabbata akan ɗaiɗaikun mutane. An samar da shugaba, daga cikin ayyukan shugaba ya tsayar da irin waɗannan hukunce-hukunce akan ɗaiɗaikun mutane lokacin da aka tabbatar da samuwar wannan laifi da ake zargin su da shi ko aka jingina musu. Domin shari'ar musulunci shari'a ce da aka gina ta akan adalci, babu zalunci a cikinta. To in dai ana so ku a yi adalci lokacin da za a yi wa wani hukunci, to dole sai an tabbatar da tabbatuwar laifin tukunna. To lokacin da za a danka wa gama garin mutane ba tare da an yi binciken an tabbatar da cewa ka yi laifi ba bare a yanke maka hukunci, sai a danka shi a hannun wawayen gari waɗanda wato duk wanda ya yi sowa ya yi kowa ya ce ka yi abu kaza shikenan, za su bi wannan kuwa ta mutane su aikata abin da za su aikata. To kun ga wannan yan uwa musulmi ba zai taɓa yin kama da addinin musulunci ba. Ba zai taɓa yin kama da addinin musulunci ba. A ce haka kawai In na haɗu da kai a hanya na yi ihu na cewa mutane wannan ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan duk wanda ya zo wucewa sai ya taya ni, sai mu kashe ka, mu sama taya mu ƙona ka. Wannan ko kaɗan ba zai taɓa zama musulunci ba, ba zai taɓa zama addinin da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ba. Don kun ji wasu 'yan daba, 'yan daba za a ce wasu 'yan daban malamai, musamman malaman Sokoto ɗin nan, su Bello Yabo da su Murtala Bello da makamantansu, malaman Sokoto dai gaba ɗaya. Duk dai wani malami a Sokoto za ku ga ɗan daba-daba ne haka, malaman su duk 'yan daba ne, dama ga wauta, ga rashin hankali, ga kuma jahilci. To da haka ba za ka yi mamaki ba duk abin da za su faɗa, wai su wai suna kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da haka sun ba da doka da oda su a matsayinsu na 'yan daba, sun ba da dama duk inda aka ce wani ya zagi manzon Allah to maza a kashe shi. Ta ai wannan jahilci ne da rashin hankali. Idan aka ce wani ya zagi manzon Allah, wannan magana za ta iya zama daidai, za kuma ta iya zama ƙarya ce ta zama sharri. To ku da kuka ba da odar cewa duk wanda ya zagi manzon Allah kashe shi, kun ba da doka kuma ta tabbatar da maganar ƙaryarta ko gaskiyarta? Eh, akwai dokar da kuka bayar wacce kun ce a tantance a gane wanda ya faɗi maganar da gaske da kuma wanda ya yi ƙarya? A'a, kawai ko abin da kuka sani shikenan, kawai a kashe, kashewar kawai kuka sani. Shi addinin musulunci ya san ɗaukar hukunci. Sana abu na biyu kuma addinin musulunci ya san abin da ake kira tabbatar da laifi akan wanda ya yi shi. Da haka shi addinin musulunci ya tanadi wato hukuncin da za a ɗauka akan wanda ya yi laifi, abu na farko kenan. Sana abu na biyu kuma addinin musulunci ya tanadi tabbatar da laifin akan wanda ya laifin kafin a ce kuma za a yanke masa hukunci. Da haka waɗannan ba malamai za a ce ba, za a ce ‘yan daba su Bello Yabo kenan da suke cewa mutane duk wanda aka ce ya zagi manzon Allah to kawai a kashe shi. Da aka ce ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma addinin musulunci saboda addini ne na adalci, ba zai yadda a yi wannan ba sai bayan tabbatar da laifi ga wanda ake zargi da laifi. Idan haka wanda kuma shari'a ta ɗora wa nauyin tabbatar da laifi akan wanda ake zargi da laifi ita ce hukuma, shugabanni, su ne kaɗai Allah ya ɗora wannan nauyi, da su za a kai wa mai laifi su tabbatar da gaskiyar laifi ko ƙaryarsa. Daga nan sai a tafi abu na biyu, shine zartar masa da hukuncin da shari'a ta tanada. Wannan shine musulunci. Amma haka kawai wannan dabanci wanda zai haifar da tarzoma, zai haifar da zub da jini cikin al'umma, mutane su dinga amfani da wannan dama suna huce haushin wasu waɗanda suke jin haushi. In dai kai sowa ka ce wane ya zagi wane, shi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka san al'umma za su taya ka huce haushinka a kansa. Don haka sai wannan hanya ta zama hanya ce mai sauƙi ta ta'addanci da kuma zub da jinin al'umma. Don haka wannan ba addini bane, ba addini bane, ba addini bane, bai da alaka da addininmu na musulunci ta kusa ko ta nesa. Tsabagen wato ta'addanci ne da kuma tsagwaran wato rashin hankali da jahilci. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ƴan uwa musulmi, mun riga mun ji cewa abin da ya shafi tsaida haddi, wannan ya ratayi ne kaɗai a wuyan gwamnati, wannan ya ratayi ne kaɗai a wuyan shugabanni. Wannan yana daga cikin ababen da shugabanni ne suke da alaƙa da shi. Amma mu gama gari Allah maɗaukaki bai ɗora mana ba, Allah maɗaukaki bai ɗora mana ba, kuma ba mu zai tambaya ba. A'a, su shugabannin ne yana daga cikin haƙoƙin da ke wuyansu. Idan sun isar to dama aiki ne wanda yake wuyansu, dama haƙƙi ne wanda Allah maɗaukaki ya ɗora a kansu. Idan ba su isar ba kuma su Allah maɗaukaki zai tambaya. Shi yasa yana daga cikin aƙidu na Ahlus sunna wal jama'a shine tsayar da haddoji da kuma kiran zuga aje ai jihadi na kai farmaki. Wannan duka yana komawa ne zuwa ga shugabanni.
Kamar yadda babu wani wanda zai yi kiran jihadi, ya kira mutane ya ja zugar jihadi, wanda kuma ba shugaba ba ne, to haka ma abin da ya shafi tsayar da haddoji, yanke hannun wanda ya yi sata, wanda ya kai adadi ko kuma ya kai nisabin da ake yanke hannu, to lallai haƙiƙa shugabanni ne suke da iko. Ba wai kawai malami ba ne zai tara wasu mabiyan shi, ya tara su kawai ya ja tawaga ya ce a je a ainihin zartar da wa'annan haddoji ba. Kuma shi yasa malamai na Ahlus sunna wal jama'a suka rubuta a cikin littattafai wanda ke bayanin aqida da kuma manhaji na Ahlus sunna wal jama'a cewa iqamatul hudud madin ma'al umara, cewa lalle haƙiƙa tsayar da haddoji wayannan suna tare ne da ainihin jagorori, sarakuna, shugabanni, su ne wanda Allah Maɗaukaki ya ɗora ma wannan. Abu na gaba, wasu na ganin cewa shin wai wayannan shugabanni ne na ɗagutu ko kuma na musulunci? To mu abin da muka sani shine in dai shugaba musulmi ne, in dai asalin shi dama musulmi ne, wataƙila sunan shi Abdullahi ko Muhammadu ko Awwal, ko Sani ko Kabiru, to kawai sai ya je ya shiga cikin demokaradiyya, sai kawai sai ya zo ya zamana shine shugaban ƙasa, ko kuma ya zo ya zamana shine gwamna. To in dai tun dama asali musulmi ne, to shigan shi wannan abu baya fitar da shi daga musulunci. Ina fata an fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayanin cewa za a zo a samu wasu shugabanni waɗanda ba sa bin shiriyarsa, ba sa bin sunnarsa. Sahabbai suka tambaye shi, shin yaya za mu yi? Shin ba za mu yi tawaye ba? Ba za mu yaƙe su da takubba ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la ma aqamu fikum as-salata. Saboda haka wannan ita ce amsa ga wayanda suke tambaya wai wayanda shugabanni na ɗagutu ko na musulunci. In kana nufin shugabannin ɗagutu, kana nufin su George Bush ko shauran arna dama wanda dama asalin su kafirai ne, to dama ai Allah maɗaukaki bai dora mana biyayya ga kafirai ba. Allah maɗaukaki ya dora mana biyayya ne ga musulmai. Saboda haka lalle hakika shigar su wannan abu wanda yake saban Allah ne baya fitar da su daga musulunci, sai ranar da suka bayyana ƙarara cewa lalle abin da suke kai ɗin nan na demokradiyya shine yake daidai ba musulunci ba, ko kuma suka bayyana cewa lalle hakika da demokradiyya da musulunci duk abu ɗaya ne, kunnan doki suke, to daga wannan rana sun riga sun yi bai-bai da musulunci. Ina fatan ka fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya illa an tarau kufran bawahan, sai mun ga kafirci karara. Saboda haka back to sender ya kai bakawarije, back to sender. A inda muka yi daidai muna roƙon Allah maɗaukaki ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah muke roƙo ya yafe mana. Allah maɗaukaki ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya ƙara daraja ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah maɗaukaki ya ƙara tsira da aminci ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah kuma ya ƙara ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah maɗaukaki ya mayar musu da makircinsu, Allah maɗaukaki ya mayar musu da bala'insu, Allah maɗaukaki ya mayar musu da dukkan wani abu da suke nufata akan musulunci da kuma manzon musulunci Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.